A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da sharifai da 'yan uwa almajirai na cikin wannan gida, muna muku barka da warhaka. Sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai tarin albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu ta'ala yau ga mu ɗauke da wani sirri. Kamar yadda kowa ya sani a cikin wannan gida, muna ba da sirrika ne na cikin manya-manyan littattafai da muka ce za mu kama ba da sirri ɗaya ko biyu. To yau da izinin Allah za mu shiga cikin bayani cikin littafin Dibbul Dalasam fi Tashiril Jinni wan Nas. Lallai wannan littafi babban littafi ne, kuma sirrukan da muka ce za mu bayar a ciki su ne sirrika biyu kamar haka. Na ɗaya, sirrin samun zinari. Na biyu, sirrin samun hadimi mai ƙarfi wanda ba aikin da bai iya yi. To za mu fara da sirrin samun zinari kamar yadda 'yan uwa suke ta wahalar neman ire-iren wa'innan sirrika. To lallai wannan sirri mujarrabi ne kuma babban sirri ne. Idan aka duba cikin littafin Dibbul Dalasan fi Tashiril Jinni wan Nasi, za a ga wannan sirri, lallai wannan sirri mai girma ne. To kamar yadda aka sani a baya mun faɗi cewa Ismullahi Azim sirri ne da baya buƙatar kauci ko wani turare ko wani farin ruwa ko wani jan ruwa. To da izinin Allah wannan sirri ba sirrin da zaka je neman turare ba ne ko kauci ko wani zaiba haka can ka haɗu da wanda zai cuce ka. Lallai ba irin wannan sirri ba ne, kuma ba irin sirrin da ka sani ba ne ana cewa za a samu kaza, ka zo ka buga ka ga ka ki samu, ka ga kana ta wahalan banza. Wannan sirri ba haka yake ba. Hakikanin dai wannan sirri, idan Allah ya ciyar da kai kuma kana da rabo a cikin wannan sirri, da izinin Allah kai shi sai ya tashi. Kamar yadda muka ce sirrin samun zinari ne, kuma wannan sirri mujarrabi ne. Da fari dai kafin mu shiga ma cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel na mai albarka, to ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, nan ka danna liking, kai sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai insha Allah ta'ala. Bacin ka gabatar da haka, da fari zaka nemi ɗaki wanda ba kowa a ciki sai kai kaɗai ke shiga ciki. Sannan zaka nemi ka ce kayi Salful Ammar, kayi Miftahul Amal. Ranar Lahadi ake fara wannan aiki da daddare, bacin kowa ya yi kwana. Bacin kayi istighfari 100, hailala 100, kayi Miftahul Amal, kayi Salful Ammar, ka fitar da lokacin da ya dace ka fara wannan aiki domin samun nasara. To ana yin sallah nafila raka'a biyu. Bacin kayi sallah nafila raka'a biyu, Fatiha, qul huwallahu, Fatiha, qul huwallahu, sannan in ka sallame sai ka karanta wa'innan sunaye kafa 1000. Duk 100 za a karanta wannan aya da kuke gani. Wa'innan sunaye kafa 1000, duk 100 za a karanta wannan aya kafa uku kamar yadda kuke ganinta. To insha Allahu ta'ala ana wannan aiki ne na tsawon kwana 7 da izinin Allah. Kwana 7 ake wannan aiki, da daren Lahadi ake farawa zuwa dai kwana 7. To da izinin Allah in dai kai kwana 7 ka tabbatar da kayi aiki baka samu kuskure ba, Allah ya ciyar da kai, wannan hadimi zai zo a cikin kwana na 7 zai kawo ma wannan zinari da izinin Allah. Walau kana ka gama aiki kaga ya kawo ma, koko baccin ka gama ka kwanta sahiya ta waye, ko da zaka tashi za ka ga wannan zinari ya kawo ma ya ajiye ma. Wannan sirri mujarrabi ne yan uwa, sannan kuma wannan sirri shine hakikanin Ismullahi Azim wanda baya buƙatan wani kauci ko wani turare, illa dai kawai hadimin wannan aya ne da ka kira shi zai zo ya kawo maka wannan zinari, kuma da izinin Allah da yardan Allah. Yan uwa, dukkanin wanda ya yi wannan sirri da izinin Allah sai ya dace. Sannan kuma dan uwa kada ka ragu, wannan sirri abu nema ne daga Allah. Idan ka yi wannan sirri kaga ka yi kwana 7 nan baka dace ba, to ba shi ne zai nuna cewa baka dace ba, ka ƙara jarrabawa, domin neman abu ga Allah to sai an daure kuma sai an jajirce, an sa dauriya, juriya da jarumta. Abin da ya sa muka ce mutum ya nemi wani malami ko ya fitar da sa'an da ya dace, tauraron da ya kamata ya tara domin wannan aiki. Mafi yawa ana ba da tasarifi ko wani aiki dai mai irin na iskokai, to amma sai ga rashin taron lokaci da sa'a, wallahi wani sa'a ma in an yi aiki wallahi ba a dacewa. Amma in ka samu ƙwararren malami ko ka buga da kanka ka fitar da sa'an da ya dace ka fara wannan aiki, to da izinin Allah da yardan Allah sai Allah ya taimake ka, wannan hadimi ya kawo maka wannan zinari. To da izinin Allah dai yan uwa za mu bar ku a nan, sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani sabon bidiyo insha Allah za mu kawo muku sirrin samun hadimi mai ƙarfi cikin wannan littafi.